Sauraron mu, ga mu a katafaren gidan wasannin nan da ake kiransa da Bayero Sakwaya, inda a nan ake baje kolin yatsa ko in ce dantse wajen wasannin dambe-dambe. Masu kallon mu da sauraron mu, ku biyo mu ciki mu kashe kwarkwatar idanunmu, ku biyo mu. Ga mu ga sakataren wannan gida, katafaren gida da samari suke baje kwarkwata idanunsu wajen kallon mazaje yayin da suke gwaje ƙarfi da nuna kwanji, ma'ana damben gargajiyar Hausa. Za ku ji daga bakin sakatare wani dambe suke yi a daidai wannan lokaci. Sakatare, salamu alaikum.
Amu alaikum salam. To, kamar yadda kake gani a yanzu ga mu a jikin mota. A mota ce da ake yin damba na mai girma a ɗan takarar mataimakin gwamnan jihar Kano, Alhaji Murtala Sule Garo, da shi da mai girma deputy gwamna. Wanda kuma al'ada dama ana yin dambe na mai girma gwamna a duk shekara. Kuma yanzu still haka bayan wannan akwai dambe da ake na manya-manya na shine na mai girma gwamna, wanda na ɗaya zai ci kuɗi naira 100,000, na biyu yana da naira 75,000.
A mai girma sakatare, na ga bayan mota kamar har da mashin da sauransu, duk su ma suna ɗaya daga cikin kyaututtukan da za a yi wa waɗannan 'yan damba kenan?
Eh, duk wanda ya zo na biyu shi zai sa za a bashi mashin kenan a wannan damban na matasa na shi Murtala Sule Garo yana da mashin. Wanda ya zo na uku kuma kuɗi za a bashi, yana da kuɗi naira 100,000. Wanda ya zo na huɗu yana da naira 50,000.
Masu kallon mu da sauraron mu, wannan shine sakatare na wannan katafaren cibiya ta wasannin al'adun gargajiya da kuka ji bayanai iri-iri daban-daban, kyaututtukan da ake sawa matasa don zaburar da su wajen gudanar da harkokin wasanni na al'adun gargajiya. Wannan kaɗan kenan daga cikin wannan gidan. A hankali a hankali idan kuna biye da mu a cikin wannan tasha tamu mai alfarma, ma'ana Tauraruwa TV, za ku gan mu da sauran wasanni a gidan nan, kama daga kokawa, wasan guragu da dai sauransu. Muna godiya, a kasance da mu a cikin tashar mu ta Tauraruwa TV. Mai girma sakatare, mun gode. Ga mu a cikin filin dambe inda muke dan tattaunawa da wasu daga cikin matasan 'yan dambe. Za dai ku ji daga bakin wannan matashin ɗan dambe. A ko za ka iya gaya masu kallo da saurare sunanka?
Eh, sunana Shegun na Jafaru Kura ne.
Wannan shine da ake wa lakabi da Shegun na Jafaru Isa.
Inda ya sanar suke zo, wanda yake da rabo zai samu. Yawa, wanda aka ba su kiresin kaya ta waje, za mu fara dambe kafin Excellency ya zo. Aliyu Sani Shagon ɗan Hausa, wanda aka haifa a jihar Kano, Fage Local Government, Rijiyar Lemo, Bakude, daga hannunka. Duka wannan 'yan takarar ne. Rabiu Yakubu Dogon Awido na shekara 22, ɗan jihar Leka. Wanda gora daga hannunka. Dogon gora, kafin ka zai taka a sarkin tuta. Ga dabban nan za a taka na mai girma mai daraja. Eh, zauna da faran ɗan gumba.
Dogon shagon shago da dogon Awilo da shagon dambe, shagon dambe, shagon dambe, shagon dogon Awilo ya kai mai dogon Awilo, dogon Awilo ya kai shagon dambe, shagon dambe, dogon Awilo ya kai dogon Awilo, dogon Awilo, dogon Awilo, dogon Awilo, dogon Awilo, shagon dan Hausa, shagon dan Hausa, shagon dan Hausa ya kai shagon dan Hausa, dogon Awilo, dogon Awilo, dogon Awilo, dogon Awilo ya kai, dogon Awilo ya kai mai hannu, shagon dan dambe, shagon dan dambe ya kai, dogon Awilo ya kai hannu. A turmi na biyu kenan kuke gani, a turmi na biyu kenan yana karɓar dogon Awilo, dogon Awilo, dogon Awilo ya kai mai, dogon Awilo ya kai, dogon Awilo ya kai, shagon dan Hausa ya kai. Da kuke kallon shagon dan Hausa, dogon Awilo ya tafi, dogon Awilo a daidai wannan lokacin dogon Awilo ya cika sa wasa kenan inda shagon dan Hausa. Wannan shine shagon Inda da kamar yadda kuke gani kenan. Na biyu wanda za a fafata tsakanin shagon Inda da shagon Ebiya. Shagon Inda da shagon Ebiya. Dangon ya fara tsakanin shagon Inda da shagon Ebiya. Shagon Inda da shagon Ebiya. Shagon Inda da shagon Ebiya. Damban kenan, damban kenan, gashi nan, gashi nan ana buyi, gashi nan sun fara suna fafatawa tsakanin shagon Inda da shagon Ebiya. Damban matasa da ake kira da dambe na gargajiya. Gidan wasan damben gargajiya kenan da ke unguwar Sabon Gari. Shagon Inda, shagon Inda, shagon Inda, shagon Inda ya kai wa shagon Ebiya. Shagon Inda kenan da ya kai shagon Ebiya. Wannan turmi kenan da kuke gani, turmin farko da tsakanin shagon Inda da shagon Ebiya, shagon Inda da shagon Ebiya, shagon Inda da shagon Ebiya. Dan ƙarami da zafi kenan, shagon Inda da shagon Ebiya ya kaure, ya kaure, shagon Inda, shagon Inda, shagon Inda da shagon Ebiya, shagon Inda da shagon Ebiya, shagon Inda da shagon Ebiya. Yaro dan ƙarami sai zafin nama. Gashi nan, gashi nan, gashi nan, shagon Inda, shagon Inda yana dukawa yake ƙoƙarin ya kawo wa shagon Ebiya. Gashi nan shagon Inda kenan da shagon Inda, shagon Inda an kaure, an kaure, an kaure tsakanin shagon Inda da shagon Ebiya. Shagon Inda da shagon Ebiya, shagon Inda, shagon Inda kenan da shagon Ebiya ya kai, an kaure fa, an kaure, an kaure, shagon Inda da shagon Ebiya, shagon Inda, shagon ayya, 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 ayya. Damban kenan tsakanin shagon Inda da shagon Ebiya kamar yadda kuke gani, an kaure, shagon Inda da shagon Ebiya, shagon Inda da shagon Ebiya, shagon Inda, shagon Inda da shagon Ebiya, shagon Inda kenan da shagon Ebiya, shagon Inda da shagon Ebiya. Damban kenan ya kai shi, ya kai wannan dambe kenan kuke gani tsakanin shagon Inda da shagon Ebiya, shagon Inda da shagon Ebiya, shagon Inda da shagon Ebiya. Wannan dambe kenan tsakanin shagon Inda da tsakanin shagon Inda da shagon Ebiya, shagon Inda da shagon Ebiya kenan. Wannan damben kenan shagon kallo a ci gaba da bibiyan mu a Tauraruwa TV, za mu dinga kawo muku yadda damban ke kasancewa tsakanin shagon Inda da shagon Ebiya. Biya damban yanda ta kaya kenan, kamar yanda damban ta kaya kenan tsakanin shagon Inda da shagon Ebiya. Damban ta nuna babu ci sai dai gashi nan dai za su kara fafatawa tsakanin shago din guda biyu. Yanzu an ji an duba da tsakanin shagon Inda da shagon Inda. Shagon fa ya juya fa, shagon fa ya shagon ya dawo da ƙarfinsa a daidai wannan lokacin an kada. Gashi nan an dawo zagaye na uku, turmi na uku kenan. A daidai wannan lokacin zagaye na biyu turmi ana yi. Gashi nan, gashi nan an kaure, an kaure tsakanin wannan dambe, dambe ya kaure, gashi nan dambe ya kaure tsakanin shago da Inda, shagon Shinda wanda kokawa a cikin wannan dambe.
Dambe dambe inda kenan Bahagon Inda ya kawo wannan dambe, Shago ya kawo wannan dambe, rigima ta ƙare a daidai wannan lokacin dai a wannan dambe. A masu kallo da sauraro, kare in kuna biye da mu sannan a hankali za mu ci gaba da kawo muku yadda take kasancewa a wannan filin na Bayero Sakwaya da ke birnin jihar Kano a unguwar Sabon Gari inda ake yin damben gargajiya. A daidai wannan lokacin ina tare da Bahagon 'yan sanda da Bahagon Gurmaɗa. Zagaye na uku kenan. Bahagon Gurmaɗa kenan da za su fafata da Shago.
Wancan karan Musa mai roƙo. Babu alkawo ka shirya. Gurban alkawai uku. Kulawa. La ilaha illallah. Subhanallah. Subhanallah. La ilaha. Da haka ya kamata. Sai a ƙasa za ka shiga ka buɗa sale. To birni tabi. La ilaha illallah. Plato. Plato. La ilaha illallah. Sai an daura Plato. Sai an daura Plato. Sai an daura Plato. Ba sai ni fara. Rafin kiriya. Ba sai rafin kiriya. Lafiya. Me ya faru? Zai ba da kisa ko? Sai kare. Na rasa da Allah. La ilaha illallah. Subhanallah. Ya daure. Yaro bai saba ba. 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 Yaro bai daure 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 ba. La ilaha illallah. Yaro sai sha wuya nemo suna. Sai sha wuya nemo suna. Sai an sha wuya sai a nemo suna. An sha wuya nemo suna. La ilaha illallah. Kaga ni ko ba alaska aiki da kai yanzu ne mai kyau, amma da kai ba za ka yi runguma. To. To. Za a je hutu. Gare ka. Lafiya.
Bahagon 'yan sanda ya kai, Bahagon 'yan sanda ya kai, Bahagon 'yan sanda, Bahagon Zayyanu, Bahagon 'yan sanda
Ya tafi wani karatu da na rasa da Allah.
Bahagon 'yan sanda ya ƙara kaiwa, Bahagon 'yan sanda ya ƙara kaiwa.
Ya ba da karau ɗan gwamba mashin. Haka ne kuma gaba ne.
Bahagon 'yan sanda ya ƙara kaiwa, Bahagon 'yan sanda ya kai.
Sannu da bana Gwauran Dutse na Alhaji Abubakar mai raƙumi na Gwauran Dutse. Yaro mai san yaro ne ba sai wahala.